لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا محمد ابن عبد الله الذي تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. Godiya wadda ba ta da iyaka ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka da muke haɗuwa da wannan fuskoki masu albarka don mudarasa wannan littafi mai albarka, littafin da ke da alaƙa ta kai tsaye da Alƙur'ani mai girma, shine littafin mashahurin malamin nan na ƙirawan Alƙur'ani, al-Imam Shatibi al-Andalusi rahmatullahi alaihi. Kamar yadda aka sani, karatunmu da ya gabata mun yi karatu ne akan babul waqfi ala awakhir kalim, wato waƙafi akan ƙarshen kalmomi, wanda shi ya ba mu damar ci gaba da babin da ke bi masa, shine babul waqfi ala marsumil khatti. Kamar yadda muka sani cewa Alqur'ani mai girma, idan muka dubi tarihin rubuta Alqur'ani, zamunna sun shuɗa ga rubutun Alqur'ani tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna rubuta Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da marubuta Alqur'ani, bal ma yana da sakatarensa wanda ke rubuta masa Alqur'ani, Zaid dan Thabit, wanda a sahabbai a wannan lokacin suna hadda ko suna rubutu, suna hadda suna rubutu. Wannan ma shi ya kawo ƙarancin samun mahaddata Alqur'ani da yawa cikin sahabbai, saboda himmantuwarsu wajen rubutawa da ƙoƙarin su ga sun haddace ne. Sai dan himmar su abin da suke, kamar da Abdullahi dan Mas'ud ya ce, mun kasance muna ansa ayoyi guda 10 wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mu karanta su, mu fahimce su, sannan mu yi aiki da su. Sai abubuwan gaba ɗaya suke tafiya da su. Shi yasa aka samu ƙarancin haddadin a wannan lokaci din. To ala ayi hal, almuhim, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an rubuta Alqur'ani, sahabbai sun rubuta shi ta hanyoyi daban-daban da aka yi bayani: kunnuwan itacen dabino, ƙasusuwa na raƙumma, da ainihin wato kwalabe da ƙyallaye, haka suka rubuta Alƙur'ani a wannan lokacin. Lokacin Abubakar As-Siddiq da ma'arakatul Yamama ta faru, aka gwabza a nan wurin, aka haɗa kashe da yawa daga cikin mahalarta Alƙur'ani, wanda Umar dan Khattab ya ba Abubakar shawara cewa ya kamata a rubuta Alƙur'ani nan ya zama rubuce, saboda mai gudun kada a kashe mahalitansa, ya zan Alƙur'ani ya samu wato ci baya ko rauni. Wanda Umar da farko, Abubakar bai yadda da farko, daga baya Allah subhanahu wataala ya yalwata kirjinsa kamar yadda ya yalwata ƙirjin shi Umar dan Khattab, ya yadda suka sanya wannan aiki ga wato sakataren Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Zaid dan Thabit, tare da taimakawa wasu daga cikin sahabbai daga cikin Qurayshawa. Wannan daga wannan Qur'ani aka hada shi a waje ɗaya, nan ne aka hada shi ya zama mushaf ɗinsa. Daga nan aka fara ce masa mushaf ga shi. Amma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani bai zama haɗe waje ɗaya ba sai lokacin Abubakar As-Siddiq, bisa ga wannan aiki da aka yi. Ana nan Qur'ani ne yana hannun Abubakar As-Siddiq. Bacin ya rasu, ya koma wajen Umar, khalifa na biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan tafiyar Umar, ya kuma hannun yar Umar, ita ce Hafsa, Ummul Mu'minin Hafsa, da Qur'an ne kuma a wajenta, har sai da aka samu gazuwa wadda aka yi ta mutanen Sham, Azerbaijan da Armenia, wadda aka haɗu, wadda aka yi tahaluf, wato haɗin gwiwa na wasu wato dauloli na musulunci na wannan lokacin. Aka haɗu domin a yaƙi wato Rumawa, ko kuma a yaƙi wata daula wadda take ba ta musulunci ba, don a ci nasara a kanta saboda ƙarfinta. Nan ne aka samu, saboda mun sa Alƙur'ani an saukar da shi ne bisa ga wato haruffa guda bakwai. Annabi sallallahu ya karantar da sahabbansa da wannan haruffa, ya ce: "Inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara min." Sai dan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan an karantar da shi da wannan harafi, wannan an karantar da shi da wannan harafi, kamar da tarihi ya nuna muna abin da ya faru tsakanin Hisham ibn Hakim da Umar dan Khattab wajen karanta Suratul Furqan, wanda bayani ne mai tsawo. A wannan ya nuna mana cewa sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, a baccin musulunci ya yi ƙarfi, an kafa dauloli, an aika su, wani shine gwamna a waje kaza, wani shine gwamna a waje kaza. Abin da ya karanta na Alƙur'ani daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, harfin da Annabi ya karanta da shi zai karanta da jama'arsa. Sai ya zan an yi gayya na ƙasashe daban-daban wajen wannan yaƙi.
An haɗu, wannan na karantawa da wannan ƙira'a, wannan na karantawa da wannan harafi, wannan na karantawa da wannan harafi, sai musulmai suka kuma suna su yaƙi junansu. Wanda ya ji ba a yadda yake karantawa ne karanta, sai ce ka zo da sabon abu, ka zo da biɗa, ka zo da kaza. Sai zan ana so a yaƙi. Nan take Hudhaifa ibn Yaman ya samu khalifa Uthman dan Khattab, ya ce adrik amra hadhihi al-umma, ya ce ya kai khalifa, kai maza maza ka riski al'amarin wannan al'umma kafin su yi saɓani irin saɓanin Yahudu da Nasara. Wannan shi yasa Uthman bin Khattab ya yadda bisa ga shawarar sauran sahabbai gaba ɗaya suka ittifaqin cewa to a zo a haɗa alƙur'ani nan. Aka karɓo nuska ɗin da a wajen Hafsa, aka haɗa alƙur'ani baki ɗaya. Wannan shine ake ce ma ar-rasmul Uthmani ko al-khatt al-Uthmani, duk ana kiran shi haka. Wannan shine gaba ɗaya sahabbai suka yi ittifaqi akan cewa shine alƙur'ani. Duk wanda wannan rubutun da aka yi, wanda aka yi ittifaqi akan sa, malamai sun bayani cewa Uthman bin Affan ya yi iktafa ala harfin wahid, ya tsani akan harfi. Wannan kira'o'i da muke gani, kira'o'i guda 10 ingantattu, dukan suna akan harafi ne guda cikin harfin nan guda bakwai. Ya yi iktifa'i da shi dan kauce mu fitina. Da Annabi sallallahu ya ce ku karanta ko wani harafi ku karanta, to yayi da shi aka saukar da shi. Ina ba ta mun fahimci wannan. Tarihi ne mai tsawo wanda ba lokacin yin shi ba ne a nan wajen. To daga nan dai wannan al-khatul mushaf shine ar-rasm al-uthmani, shine aka yada. An yi mushafi guda bakwai, wata riwaya guda takwas, wata riwaya guda tara. An tura ɗaya a Makka, ɗaya yana a Madina, ɗaya yana Kufa, ɗaya yana Sham, ɗaya yana Basra, ɗaya yana Misra, ɗaya yana Iraq. Haka dai aka rarraba su. To wannan su ne mushaf, shine wanda malaman qira'a suka ce alqur'ani bai zama alqur'ani sai ya cika sharuɗa guda nawa? Guda uku. Na farko ya zan sahih al-isnad, na biyu ya zan muwafiqan li wajhin min wujuhi al-lugha, na uku ya zan muwafiqan li rasm al-uthmani. Idan duk qur'ani da bai yi muwafiqa da rasm al-uthmani ba, to ba qur'ani ba ne. Za mu wata qira'a za mu ga cewa an ce Umar ya karanta ko Abdullah dan Mas'ud ko Ubay ibn Ka'ab, amma ta wafaqa ta khalafa ma rasm, sai zan ba a ɗauke ta zan qira'a shadda kenan. To wannan rasmin shine yake cewa babul waqfi ala marsumil khat. Za mu ga akan kalmomi cikin alqur'ani, kalma ce ma'anar su guda amma ga rubutunta ba guda ba ne. Irin kalmar ni'ma, kalmar rahma, za ga wani waje wadhkuru ni'matallahi alaikum, sai ga an shi da ta'un kullalla. Wani waje wadhkuru ni'matallahi alaikum, an shi da ta'un budadda. An fahimta ko? Mafi yawa inda ya zo da ifrad za ga mahiya ta'un ce kullalla, inda ya zo da jami'i za ga ya zama ta'un ce budadda. Wa kalma irin misali kalma amma, amma za ga inda amma ta zo a cikin alkur'ani mafi yawa mausula ce. Sai waje ɗaya, falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Za ga amma an yi an daban ma daban. An fahimta ko? Har ma haka ne in ma nuriyannaka wa in ma, za ga inda in ma nuriyannaka ta zo mafi yawa in ma ce, in ma wadda alif mai alhamza ƙasa da mimun da alif baki, in ma ga mausula kenan. In ba cikin suratul ra'd ba, ita da in ma in daban ma daban. To wannan shine ake ce marsumul khat. Ga ka'ida ta khat, in ka bi abin da an rubuce shi zaka amfani da shi. Idan ga misali a ta'ul marbuta ga in ga mushaf ta zambu dadda ce, to zaka tsaya akan ta'un ta guje kenan. In kullalla ce zaka tsaya mata akan ha'un. To wannan ka'ida ce sananna a wadda malamai qira'a suka sani, wanda yana da kyau mutum ya san wannan ko da ta kama zai yi waƙafi. Shi suka ce al-waqful ikhtibari, ana so a jarabta ka a gane ka sani ko baka sani ba, ko kuma shi daka ta kawo ba za ka yi, to ya za ka tsaya ga wuri. An fahimta ko? To shine za mu karanta a cikin wannan babi, shine ya ce wa kufiyuhum wal mazini wa nafi'un unu bi ittiba'i al-khatt fi waqf al-ibtila ولابن كثير يرتضى وابن عامر وما اختلفوا فيه حر أن يفصلا. Yace wa kufiyuhum, kufawansu su ne ƙura'u saba ɗin nan. Su wane ne kufawansu? Su ne Imamu Hamza da Imamu Kisai, Imamu Asim. Wal Mazini, wa ake ce Mazini? Shine Abu Amr al-Basri. Wa Nafi'un, da Imamu Nafi. Kaga sai ƙura'u saba nawa aka samu? Biyar. Yace to wa'annan guda biyar unu sun himmantu bittiba'il khatti, tabi'an khatti, da khatti ya zo haka suke tsayawa. Idan ta'un budadda ce ga khatti za su tsaya mata akan ta'un ɗinta, idan ta'un kullalla ce za su tsaya mata akan ha'un ɗinta. An fahimta ko? Duk kalma ya cika khatti ba za su ma ka'ida ta ar-rasm al-uthmani ba. Fi waqfi libtila, a cikin waqafi na jarabawa, libtila jarabawa, al-ibtila'u ay al-ikhtibar.
Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ay liyaktabirakum ayyukum ahsanu amala. An fahimta ko? Saboda suna tsayawa bisa ga da yake suna bin ka'ida ta khadi, ba su saba mashi. Yace wal Ibn Kathir, shi kuma Ibn Kathir, yurtada wa Ibn Amir, ay yurtada Ibn Kathir wa Ibn Amir, da Ibn Kathir da Ibn Amir su ma an yadda musu, sun yadda suna bin tsari din. An fahimta ko? Duk da babu wata riwaya ingantatta daga wurin su, amma an yadda musu suna haka. Wa makhtalafu fihi, ya ce amma abin da aka samu saɓani a ciki wajen waƙafi din, harin ya cancanta an yi fassala, a rarrabe shi. Wato wannan babi da malamin mana Imam Shadi ya mana shine akan ikhtilafin, ba akan sabanin ba. Zai kawo mana inda aka samu saɓani ga su qurra'u din. Mun fahimci wannan? To sabanin ne yake so ya kawo mana, shine shi yasa cewa makhtalafu fihi halin an yufassala, inda suka samu saɓani wajen hukufa din, wato sun sa ma ka'ida ta shi rasmin, to harin ya cancanta ayi bayani dan ka sani kai mai karatu. To shine ya karanta, ya ce a sharhi, ya ce muna i'tana bi mutaba. Yaqulu an-nazim, Imam Shatibi yana cewa innal kufiyyin thalatha wa Asiman wa Hamzata wal Kisai, kufiyun guda uku, Asim da Hamza da Kisai, wa Aba Amr al-Basri da Abu Amr al-Basri, wa Nafi' da Imam Nafi', i'tanau bi mutaba'ati khat al-mushaf, sun himmantu da bin wato khatti na mushaf al-uthmaniyya, inda al-wuquf, wajen waqafi, ala al-kalimati al-qur'aniyya, akan kalmata al-qur'ani, fi halati al-ikhtira ikhtiyar wal idtirar, halin waqafi ikhtiyari da idtirari. An fahimta ko? Al-waqf al-ikhtiyari da waqf al-idtirari sun wato suna bin tsari na khat al-mushaf. Wa yustahabbu al-wuquf kadhalika ala marsum al-khat, ya ce haka nan mustahabbi ne tsayawa akan marsum al-khat li Ibn Kathir, ga Ibn Kathir wa Ibn Amir da Ibn Amir, kaga su kadai ne ba ambata, wato su ma mustahabi ne gare su, amma dai su wayancan sun yi su bin ka'ida din. Yace wa makhtalafa fihi al-qurra'u sab'a, abunda su qurra'u suka yi saɓani wajen bin khat al-mushaf, min zalika, daga cikin wannan, jadirun, shine hali jadirun ya cancanta bi an yufassala wa yubayyan, a rarrabe shi a bayyana dan kai mai karatu ka sani. Sai ya ce da bayanin cewa idza kutibat bitta'iha mu'annathin fa bil ha'i qif haqqan ridan wa mu'awwila. Yace idza kutibat bitta'iha mu'annathin, ta'un ta mu'annath, ta'un ta matuntaka, idan an ka rubuta ta da ha'u ta zan kullalla kenan, at-ta'ul marbuda, to fa bil ha'i qif, ka tsaya gare ta akan ha'u. An fahimta ko? Ka tsaya gare ta akan ha'u. An banci wannan? Idan dai ta'un ta matuntaka, ba bayanin kullalla ba, at-ta'ul maftuha ne, ba marbuta ba. Idan an rubuta ta, idza kutiba bit-ta'i ha'u mu'annatha, ha'un kullalla ta, idan an rubuta ta da ta'un, kamar rahmatu, mai ta zan bit-ta'il marbuta, ta zan bit-ta'il maftuha. An fahimta ko? To fa bil ha'i qif, ka tsaya gare ta da ha'u. Haqqan wa ahaqu, shi dai ahaqu haqqan ramzi ne, ramzi ne kalli, ba ifradi ba, eh.
Ibn Kathir, Abu Amr Kisai.
La, haqqan wa makkin wa haqqun fihi wa ibn al-ala'i qul wa qul fihi ma wal yahsabi nafarun hala. Wa makkin wa haqqun fihi, ay Ibn Kathir kenan, wa ibn al-ala, mutum biyu ne da an ce haqqu, Ibn Kathir da Abu Amr. An fahimta ko? To shine ya ce haqqan, ka tsaya ga haqqu, Ibn Kathir da Abu Ridan wa aridan al-Kisai kenan, da Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri da Imam al-Kisai suna tsayawa idan aka samu at-ta'ul maftuha, suna saba marasum, suna saba marasum. Misali, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, suna karanta inna rahma, wanda sauran qura suna karanta inna rahmat, saboda ta wace budadda, amma suna karanta inna rahma bai ce. Shi yasa ce fa bil ha'i qif haqqan ridan, ka tsaya da ha'u. Idza kutibat bita'i atta al maftuha ha'u muannath, ha'un ta matuntaka, idan an rubuta da ta'un budadda, to fa bil ha'i qif, ka tsaya da ha'un. Haqqan ga Ibnu Kathir da Abu Amr, ridan da Imam al-Kisai. Mun fahimci? Wa mu'awwila kuma shine madogara gare su. Shine ga sharhi ya ce idza kanat ha'u ta'nith marsumatan fil masahib ta'an majrura ay ghairu marbuta, idan aka rubuta ha'un ta matuntaka, aka rubuta ta a cikin masahib da ta'un budaddawa da ba kullalla ba, faqif alaiha bil ha'i, wato ta guje kenan.
Ka karanta ta da ha'un. Libni Kathirin wa Abi Amrin wal Kisa'i, ashabu ramzi haqqun warra, su ne ma'abuta ramzi na haqqi da ra. Wa qif bit ta'i li baqi al-qurra'i kama rusimat, sai ka tsaya da ta'un ga sauran qurra'u kamar yadda aka rubuta ta. Sauran qurra'u babu wani saɓani, suna tsayawa ne da ta'un, shi ya ka'ida ta bin rasmi. Su kuma Ibnu Kathir da Abu Amr da Imam al-Kisa'i sun sa amma rasmi a nan wurin. In ka zo kana karatu da qira'a Kisa'i ko qira'a Abu Amr ko qira'a Abbas, za karanta rahma bil ha, amma da sauran qurra'u za karanta rahmat. Malaka wa qad ja'at hadhihi at-ta'u وقد جاءت هاء التأنيث مرسومة بالتاء المجرورة في 13 كلمة. Yace wannan ta'un buɗaɗɗa ta zo a cikin Alƙur'ani a wurare 13. An fata ko? Kalma 13 fi 41 mawdi'a, kalma ce guda 13 ta zo buɗaɗɗa a wuri 41 a cikin Alƙur'ani. Yace ala nahwi tali, kamar yadda zai gaya maka. Al'ula kalimatu rahma, kalmar rahma ita kalma ta farko cikin goma sha na uku ɗin nan. Yace ta zo fi sab'ati mawadi', ta zo a wurare guda bakwai. Fi suratul Baqara aya ta 218, wal A'raf aya ta 56, wa suratul Hud aya ta 73, wa awwal Maryam aya ta 2, wa suratul Rum aya ta 50, wa Zukhruf fiha mawdi'ani. Suratul Zukhruf akwai wurare guda biyu kuma a cikin aya ɗaya, aya ta 32. Duk za ka gansu ta'un ce maftuha. Saboda a ƙira'a Kisa'i da Abu Amr da wane ne, Ibn Kathir, za a karanta su bilha inda alwaqfi. Sai kalma ta biyu, kalmar ni'ima, ita ma ta zo a wuri 11 a cikin Alƙur'ani. Suratul Baqara aya ta 231, Suratul Ali Imran aya ta 103, Suratul Ma'ida aya ta 11, Suratul Ibrahim aya ta 28, aya da kuma aya ta 34, Suratul Nahl a wurare guda uku, aya ta 72 da 82 da aya ta 114, Suratul Luqman aya ta ainihin 31, Suratul Fatir aya ta 3, Suratul Tur aya ta 29. Duka in ka bi su wa'annan da ya faɗa, za ka ga su buɗaɗɗu ne. Za ka yi waƙafi gare su bilha ga wa'annan ƙura'u guda uku, ga sauran ƙura'u za ka waƙafi gare su bitta kamar yadda suka rubuce akan ƙa'idar rasmu. Sai kalma ta uku cikin 13 ɗin nan shine kalimatu sunna, sunnatullah, ta zo a wurare guda biyar. Suratul Anfal aya ta 38, Suratul Ghafir aya ta 85, Suratul Fatir wurare guda uku a duk aya ɗaya, aya ta 43. An fahimta ko? Sai kalma ta huɗu, kalmatu imra'at, imra'atu Fir'aun, imra'atu Imran. An fahimta ko? Bi sharɗi an tudafa ila zawjiha. Ita imra'a tana zuwa buɗaɗɗa da sharɗin a jingina ta mi zuwa ga miji. Imra'atu Imran, ha, imra'atu Fir'aun, imra'atu Lut. Ha, to shine ya ce wannan shi kuma za mu same shi a ina ne? Yace imra'atu Imran, imra'atu Lut. Amma idza ja'at min ghairi idafa, in bata zo da idafa, fa inna marsumatun bi ta'in marbuta, ita kan marsuma ce da ta'un marbuta, kamar inda Allah ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza. Wannan dukan qurra sun ittifaqi akan waqafi gare ta akan ha, da su suke sa'in da ƴan uwansu da kuma sauran qurra da su tsari akan ha, saboda mi bi ta'il marbuta ne. Wa lafzi imra'a, ya ce lafzi imra'a al-mudafa ila zawjiha, wanda aka idafa zuwa ga miji, warada fi sab'ati mawadi, ya zo a wurare guda bakwai ne. Fi surati Ali Imran, a cikin surati Ali Imran aya ta 35, wa mawdi'an fi surati Yusuf, wuri biyu a cikin surati Yusuf, imra'atul aziz kenan, aya ta 30 wa 151, aya ta 30 da aya ta 51. Wa fi surati al-Qasas aya ta 9. An bayyana ko? Wa thalathata mawadi' fi surati at-Tahrim, da wurare guda uku a cikin surati at-Tahrim, mawdi'ani bi ayati 10, wuri biyu aya ta 10, wa mawdi' bi ayati 11, aya ta ƙarshe a cikin sura din. Al-kalimatu al-khamisa, kalma ta biyar, baqiyatullah, baqiya ta zo a cikin suratu Hud aya ta 86, baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Saboda kan kana karatu da qira'a Kisa'i ko Ibn Kathir ko Abu Amr, zaka ce baqiya, amma sai zaka ce baqiyat. An fahimta ko? Haka nan as-salisa, kalma ta shida, kalmatu qurratu aynin li wa lak, suratul Qasas. Ha, qurratu aynin li wa lak, inda kai karanta da qira'a wancan su uku zaka ce qurra, wannan kuka ce qurrat. Al-kalimatu sabi'a fitra, kalmar fitra, fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha, zaka ce fitrat ko fitra ga wayancan. التاسعة كلمة لعنة الله تضع أولي بيو سورة آل عمران دا guda biyu a cikin suratu An-Nur. العاشرة كلمة تقوم Na'im nan cikin suratul Waqi'a. Wa jannatu na'im, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Zaka ce wa janna gawa ga Kisa'i da Abu Amr da Ibn Kathir, wa jannat ga sauran qurra. الحادية عشر كلمة ابنة عمران، الآية الأخيرة من سورة التحريم، ومريم ابنة عمران. ذاك ومريم ابنة ga sauran qurra, wa Maryam ibnah ga su Abu Amr al-Basri da Ibn Kathir da kuma ainihin wato Imam al-Kisa'i. Sai al-hadiya ashar wa ma'asiyati ar-rasul mawdi'ani fi surati al-Mujadala dusuni. الثالثة عشر shine tammat kalimatu rabbika, kalimatu rabbika ta zo a cikin suratul A'raf. فوقف ابن كثير وأبو عمرو والكسائي بالهاء، ووقف باقي القراء على هذه الكلمات بالتاء. وكذلك الكلمات التي اختلف فيها إفرادا وجمعا. هكذا كلمة da aka samu saɓani gare su ifradi ko jami'i, za ka sun zo kalimatu ko kalimatu. Yace wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla bi suratul An'am. Ayatul lisailin ghayabatil jubb bi surati Yusuf. Faman qara'aha bil ifradi min haula ila a'imma thalatha, wanda ya karanta da ifradi kamar ya ce tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla ayatul lisailin ghayabatil jubbi, wanda ya karanta da ifradi wa qafa alaiha bil ha, zai tsaya ne gare ta da ha'un. Wa man qara'aha bil jam'i, wanda ya karanta da jam'i wa qafa alaiha bit ta. Ghayabat kali wa tammat kalimat, an bayyana ko kuma ayat. Amma ghayruhum fa yaqifu alaiha bitta. Wannan a cikin su ake magana, cikin su dan su ma nan wannan kalmar ghayabat da kalmar ayat da kalmar kalimat akwai saɓani gare su. Akwai mai wanda karanta da ifradi cikin su, su uku ɗin nan, akwai wanda karanta da kuma jami. To wanda cikin su ya karanta ta da ifradi zai tsaya akan ha'u, ko da ga ta muruce da ta'un ne. Wanda ya karanta ta da jam'i cikin su to ba zai tsaya da ha'u ba, zai karanta ta da ta'un, saboda jam'i ne ba ifradi ba. Amma sauran qurra'u su kan baki da suna karanta su ne da ta'un kamar da suka rubuce a haɗin mushaf. Ina ba ta kun fahimta. Sai ce wa fillati ma'a mardati ma'a dhata bahjatin wala taridan hayhata hadihi rufila. Yace wa fillati ko wa fillata, kalmar lata, afara'aytumul lata wal Uzza ma'a mardata, mardati ga sun da cikin Qur'ani, ibtigha'a mardati azwaji, ibtigha'a mardati Allah, ma'a dhata bahjatin, kalmar dhata ta cikin bahja, dhata bahja, wala taridan da kuma lata, wala tahina manas. To wayannan guda huɗu shi Imamul Kisa'i yana tsaya wasu da ya tsaya musu da ha'un. Mi bai cewa afara'aytumul lah, aka zai karanta afara'aytumul lah. An fahimta ko? Sai kuma tabtaghi mardi, tabtaghi mardi, mun sai cikin masu imanin mardati ko tabtaghi mardi. In kana karatu da kira zaka da karanta shi, ba ka cewa tabtaghi mardit, a sai tabtaghi mardi. Sai kuma zata, a zata bahja, zaka ce za ba bahja ke magana, za ta ke magana, dan ita bahja dukkan su suna wakafi akan ha za. An fahimta ko? Wannan ya ce ya haɗa ta da bahja dan ka ɗauki ta zata bainakum fa wa aslihu zata bainakum, ita wannan dukkan suna tsaya ne gare ta da tawon za ta ki karanta ta. An fahimci wannan ko? Yace walata, walata hina manas, yana karantawa shi wannan Kisa'i kawai shi kadai. Wala in ta kama zai waƙafi akan la alwaqf al-ikhtibari ko alwaqf al-ittirari, zai karanta shi la ga wannan qira'a ta Imam Kisa'i. Sai ce hayhata hadihi rufila, kalma hayhata, hayhata hayhata ma tu'adu, hayhata hayhata lima tu'adun, can suratul Mu'minun ko? To Imam al-Kisa'i da kuma Hadi wa Hadi Bazzi suna karanta hayhata hayha inda su yi waƙafi. Sauran ƙwara su karanta haihata haihat, amma Bazzi da Imam al-Kisa'i nan, Imam al-Bazzi ya wafaka mu Kisa'i ga wannan. An fahimci wannan ku? To shine malam ya ce mana a cikin sharhi ash-sharh: waqafa al-Kisa'i wa an al-kalimat at-taliyati minha. Imam al-Kisa'i ya yi waqafi akan kalmomin da attafi da ha'u. Afara'aytum allata bi surati an-najm, lafzu marda haythuma warada Kalimatu zata min zata bahja bi suratul naml, kalimatu walata min walata hina manas wa qafal bi surati sad. Duka wa'annan ya tsaya da ha'u. Wa qafa al-Bazzi wal Kisa'i bil ha'i ala lafzi hayhata hayhata mawdi'i suratul mu'minun. Wa waqafa baqi al-qurra bit-ta'i fi kulli ma dhukira. Sauran qurra sun tsaya ga ta'an ga duk abin da an ka ambata ittiba'an lirrasmi, suka sun bi abin da sun yi bi rasmi. Wa ma'ahum al-Bazzi, Bazzi yana tare da su fi ghairi hayhata hayhata, ga hayhata ɗaya bi Imam al-Kisa'i, amma ga saura yana tare da su. وقف يا أباه كف أندنا وكأين الوقوف بنون وهو بالياء حصلا. Yace وقف يا أباه, can ya abati suratu Maryam, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u, ya abati inni, ya abati, ga sunan. Akwai masu karanta ya abata, akwai masu karanta ya abata, au Yaqub al-Hadrami kenan, yawa Abu Ja'far al-Madani shi karanta ya abata bil fathi. To wannan masu karanta ya abata da masu karanta ya abata din da masu karanta ya abata, waqif ya aba, ka tsaya ya aba, kuf andana wa akuf an
Ibn Amir.
Ibn Amir wa addana Ibn Kathir suna karanta ya ce ya aba in ta kama ya wakafi akan shi.
Ibn Kasir.
فتكون للشيطان وليا يا أبه فتكون للرحمن عصيا يا أبه يا أبه. Misali kuf andana an bai ko waƙa ayyinil wuquf bi nunin, can inda Allah ce waƙa ayyin min qaryatin, waƙa ayyin kaza, to al-wuquf bi nunin wa huwa bil ya'i husila. Al-wuquf bi nunin wa ka ayyinil wuquf bi nunin wa huwa bil ya'i husila. Shi ka ayyin ga ka'ida in an bi rasmi, tunda abin da yake dan tanwini ne, ka ayyin ne, amma ga rasmi sai an kai nuna, an ka fitar da nuni. Ai ga tanwini kace ka ayyin, ai ka faɗi nuni, amma ba ta nan rubuce ga tanwini, ka'ida an ci tanwini ne. To amma sai zanga rubutun mushaf ga khatul mushaf ka ayyin an sami an sa nuni. To ga qurra'u saura sun wanda suka bi akan sun tsaya akan rasm za su ce ka ayyin wa ka ayyin. To amma wahwa bil ya'i husila, shi kan Imam Abu Amr al-Basri shi a husila yana tsayawa ne ka ai, ya ɗauki cewa tanwini ne. Saboda in ka zo maka fi ga tanwini yanzu ka ce kamar qira'a hadha aliyyun mustaqim, qala hadha siratun aliyyun mustaqim, in za ka tsaya aliyyun ai tanwini, za ka tsaya za ka ce ali, to kaga ka ai akan tanwini. Wallahu ghafurur rahim, wallahu ghafur ko sami'un, sami' ba ka ce sami'un ka ce kayo kabi sai sami' aliyun ka za ka ce ali. An ban wannan ko? To shi Imamu Abu Amr al-Basri ya ɗauki cewa tanwini ne, tuna tanwini ne sai sa ama rasmi, sai ya ce inda ya wakafi akan shi zai ce ka ai, zai tsaya akan tanwini ya daure a shi kenan. Su ko sara sai suka bi rasmi sai suka ce ka ayyin. An fahimci wannan ko? Yace wa qafa Ibn Amir wa Ibn Kathir, Ibn Amir da Ibn Kathir sun tsaya da ha'un akan ya abati haythu ma warada, wa waqafa ghayruhuma bitta, sauran sun ce ya abati. Wa waqafa kullu qurra illa Aba Amr, dukkan qurra sun yi waqafi ala lafzi ka ayyin, duk sukan tsaya akan nun haythu ma jaa fil Qur'ani bin nun. Wa waqafa Abu Amr al ya shi kan ya akan bilanun idh hiya indahu tanwin, dan shi wajen sa tanwin ce ba nunun bace. Su sauran ƙura sun akan cewa nunun ce dan haka ta zo ga haɗin musaf, shi ko ya ce ai ka ayyin tanwini ce, so ka tanwini ce ai sai a biyo ta ka'idar tanwini ka ai shikenan. Kuna fahimta? Sai ce wa mali ladal furqan wal kahfi wan nisa wa sala ala ma hajja wal khulf rutila. Yace wa mali hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, shine mali ladal furqan, mali waccan cikin furqani, wal kafi mali hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabira, wan nisa ما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا، وسال فما للذين كفروا قبلك مهطعين على ما حج. Wato shi Imam Abu Amr al-Basri yana tsayawa akan ma in yazo da ce in yazo da Wa qalu ma zai tsaya mamakin ai ga rasmi la mali game suke su sa su ce sai su tsaya wa qalu mal, amma sai tsaya wa qalu ma fama li ha'ula'il qawm. To amma sun kula su da famal. Mun fahimci wannan ko? Ga duk wannan guda huɗu din ya ce wa wal khulfu ruttila. Sannan Imamul Kisa'i yana tare da shi amma bi khulfin anhu, ya karanta da shi Imamu Asim, Imamu Abu Amr ya karanta kuma ya karanta kuma da sauran su karanta. Shi ne ma da ce mana waqafa Abu Amr bila khilafin. Imamu Abu Amr ya karanta qawlan wahidan, wal Kisa'i bi khilafin, qawlan kenan. Alama sun sa akan ma min lafzi ma li hadha ar-rasuli bi surati al-Furqan, wa ma li hadha al-kitabi bi surati al-Kahfi, فما لهؤلاء القوم بسورة النساء، فما للذين كفروا سورة المعارج. ووقف باقي القراء على اللام، سورة القراء كسون كانت فمال. والصواب كما في النشر ما التي أمازن ما في زما دي كما يذكر النشر في القراءة الأشنى ابن الجزري أنه يجوز الوقف على لكل قراء علامة، dukan qira'u ma ya halatta su karanta akan ma wallam kuma su tsaya akan lam fil mawadi al arba'a li'annaha marsumatun hakadha fil mushaf famal wala yajuz al-ibtida'u ba'daha bal la budda min wasl qablaha. Dan ka tsaya fa ma baka ta li haula'i ka kauce, an fa ko ka ce fa mal ka ce haula'i, a in dai ka wakafi ne ittirari dama ikhtibari da ka wakafin ya kama ka tsaya, to sai ka dawo ka ɗauki kalma din ka game ta. An fahimta ko? Yawwa. Wa ya ayyuha fawqa ad-dukhan wa ayyuha lada an-nur war-rahman rafaqna hummala وفي الهاء على الإتباع ضم ابن عامر لدى الوصل والمرسوم فيهن أخيلا. يتوى يا أيها فوق الدخان، يا أيها أتسمى الدخان، وتسورة أسمى الدخان سورة الزخرف. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك. وأيها لدى النور توكل أتك النور، يا أيها المؤمنون وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. والرحمن سنفرغ لكم أيها الثقلان. تقول أكو دنگا رافقنا حملا وأرافقنا إن شاء الله إيه؟
الكسائي.
إمام الكسائي وأحملا
أبو عمرو.
تا su waɗannan da Abu Amr da Imam al-Kisai suna karanta bil alif. Mun san waɗanda duk inda ya ayyuha ta zo, ya ayyuha alladhina amanu, ya ayyuha an-nas, qul ya ayyuhal kafirun, duk alif gare su, amma waɗanda ba su da alif. In ka dibi Qur'ani za ka ba su da alif. To da Imam al-Kisai da Imam Abu Amr su sun bi su da alif in za su waƙafi, in za su waƙafi. An bayyana ko za su ce menene a wa qalu ya ayyuha, za su tsaya da alif. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون، وتوبوا إلى الله جميعا أيها سنفرغ لكم أيها جوا رافقنا حملا. إمام الكسائي ده إمام أبو عمرو البصري. أنا فهمت سنن قراء ذا وتوبوا إلى الله جميعا أيها سنفرغ لكم أيه وقالوا يا أيه. أم فهمت سيتي نعم يتي لا بيتي يكي yace wa fil ha'i ala al itba'i ibn Amir. Shi kuma Ibn Amir ya ma ya koya rasul, su sun bi rasul sai ya kafi sun ce ayyo ittiba'an li rasul. To shi Ibn Amir ga waslu ma ya bi rasul ɗin har ga rasul ma, tunda an ce ayyu dhamma ga ya'un sai ya itba'i. Sai ya ce in za ka karatu da qira'a Ibn Amir, an fahimta ko, ash-Shami ad-Dimashqi al-Yahsubi, to za ka karanta وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك سنفرغ لكم أيها الثقلان. قراءة ابن عامر شيء اتباع الرسول ما حق وصله بقى ما كوي با كنا tare da ni itiba'ur rasmi da yi sai itiba'i kuma dan dhamma ta gabaci a ha'un sai yayi itiba'in su suka zama ayyuhu. Ladal waslati wajen wasu adawa wal marsum fihi na akhyala, kuma ga rasum ya mai biyayya ga abin da yayi. An bayyana ko?
Ya mai biyayya ga abin da yayi. Yace wa qafal Kisa'i wa Abu Amr, Imam al-Kisa'i da Imam Abu sun tsaya bil alif ala lafzi ayyuha min ayyuha min ya ayyuha sahir fi surati az-Zukhruf allati fawqa surati ad-Dukhan, wa ala lafzi ayyuha min ayyuha al-mu'minun surati an-Nur, wa ayyuha min ayyuha ath-thaqalan min surati ar-Rahman, waqafan alaiha, waqafa su biyu din waqafa alaiha bil alif, sun tsaya gare su akan alif, wa waqafa ghayruhuma bi sukun ha biduni alif, saura kuma sun tsaya da yamma ha'un sukun ba ta da alif ba fil mawadi' thalatha. Wa qara Ibn Amir, Ibn Amir shi kadai qara bi dhammi al-ha'i hal wasli, ya ma ha'un dhamma halin sa ittiba' li dhammati al-ya'i, dan bi ittiba'i yayi ga dhamma ta yawon qabla da gaba da wa fataha al-baqun, sauran qurra'u sun yi wani suka bi rasmin ma, amma su sun yi fataha ayyuha ga halin sadarwa. Wa hadhihi al-alfaz ath-thalatha, nace wannan lafazan guda uku, rusimat fil masahib duni alif, an rubuta su a cikin masahib ba tare da alif ba, ba da ha bayan ha'u, wa ma adaha, wa'anda ba su ba, tursum bil alif, ana rubuta su da alif, nahwu ya ayyuhan nas, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nabi, fala khilaf fil waqfi alaiha bil alif, babu saɓani wato gare su wajen rubuta ta da alif. Kun bace wannan baitin? An fahimta? وقف ويك أنه ويك أن برسمه، وبالياء قف رفقا وبالكاف حللا. Yace waqif, kai waƙafi ga waika anna, waika annahu la yuflihu almujrimun, ko waika annahu, da kuma waika anna Allah yabsutu rizqa liman yasha. To da waika annahu din da waika anna, if ka tsaya bi rasmihi, da ka tsaya musu akan rasminsa. Ya za mu tsaya akan rasminsa? Mu ce waika anna, waika an gamar ha'u, shi mun ka tsaya ga rasminsa, amma ce wa bil ya'i qif, ka tsaya ga ya'un rifqan, ga wa rifqan. Imam al-Kisai shi ya zo zai ce wai, zai ce menene me arko ayat?
لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويك.
Yawa, laula amanna Allahu alaina la khasafa bina wai kawai zai tsaya ce wai, an fahimta ko? Shine rifqan. Wa bil kafi hulil, shi kuma Abu Amr shi kuma sai bai irin na Kisai, sai yana shi kuma zai ce laula amanna Allahu alaina la khasafa bina wayk. Shi ya ɗauki wai kalma ce mai zaman kanta, shi Imamul Kisa'i. Shi kuma Abu Amr ya ce a'a, wai ka ce. Kamar misali ka ce fasayun ghiduna ilayka ru'usum, suka ce fasayun, ka tsaya ka gano ka ce ghiduna kuma. An fahimta ko? Wai kalma ce mai zaman kanta, ka annahu kalma ce mai zaman kanta. Shi kuma ga ce wai ka daban, annahu daban. An fahimta ko? Wai ka annahu, wanga wai annahu kuma sun rarrabe su. Su ga wannan nan. To shine ya ce a wasu waƙi suke kanta, amma sauran qurra wai ka anna, wai ka an, sauran qurra. Amma in ka ce wai, to kana nan Kisa'i, in ka ce wai, kana nan Abu Amr Basri. Wannan waƙafi ne iddirari ya ƴan uwa, ba wai waƙafi ne wanda zaka a in ta kama ni ta kama kai waƙafi. In kana kira Abu Amr, to wai ka zaka tsaya kanta. In kana kira Kisa'i, to zaka tsaya ne akan wai. Yace waqafa al-qurra'u ghayru Abi Amr wal Kisa'i ala lafzi wa ka'anna wa ka'an bi surati al-Qasas ala akhir harf fi al-kalima, ala al-ha, ay ala al-ha wa ka'anna, wa ala an-nun wa ka'an. Wa waqafa al-Kisa'i, Imam al-Kisa'i ya waqafi shi kam ala la akan ya fa huma hakaza wai. Wa waqafa Abu Amr al-Kafi ma hakaza wayk. ويجوز للكسائي وأبي عمرو الوقف على آخر كلمتين كذلك مثل باقي القراء. Amma suna da ya halatta gare su kuma a karanta kamar da sauran ƙura suna karanta. Kana iya karanta a wancan ɗin wai ko wai, kuma kana karanta wai ka an ko wai ka anna, kamar da sauran ƙura suna karanta, kuma su ma suna tare da su. Amma wannan wajahi nasu min al-wujuh. Yace wala yajuzu al-bad'u bil kafi inda man yaqifu ala al-ya'i. Bai yiwa dan kana ce wai ka ce ai ka annahu, ka sake ka ce ka gama. Ka ce laula amanna Allahu alaina la khasafa bina wai, sai ka ce ka annahu la yuqba, ba haka nan. Ko ka ce laula amanna Allahu alaina la khasafa bina wayk annahu la yuflihu al-mujrimun, ba haka nan. Sai dai ka kan in ka ce wai, sai ka dawo ka ce wai ka annahu. In ka ce wai, sai ka ce wai ka annahu, ba ka dawo ba ka ibtida'i mai kyau. Amma ce wannan shine malaka sai nuna muna. Yace walal bada'u bi Anna inda man yaqifu ala al-ka bal la budda min wasl al-kalima bi ba'dha inda ibtida'i al-qira'a. Mun fahimci wannan? Yace wa ayyan bi ayyan ma shafa wa siwahuma bima wa biwadin naml bil ya sanantala. Yace wa ayyan bi ayyan ma, ayyan ma tad'u falal asma'ul husna. To ayyan ya ce wa ayyan tsayawa ga ayyan wadda a cikin ayyan ma to shafa wa ashafa.
Kisa'i da Hamza.
Hamza wal Kisa'i su adda shafa. To in suka zo ga ayyan ma ko kafi kama suna tsaya ga ayya. An fahimta ko? Mina ne walillahi al-asma'ul husna fad'u mina ne?
Ayyan ma tad'u.
A to akan ayyan ma ne kaso.
Walillahi al-asma'ul husna.
Ba ita bace.
Walladhina
ولدوا الله أو ادعوا الرحمن.
Ayyan ma tad'u.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا. Ga Hamza da Kisa'i. Amma ga sauran ƙura قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما. Amma suna tsaga ayya. An bayyanta ko? Shine cewa ayyan bi ayyan ma wa ayyan bi ayyan ma shafa wasiwahuma wanda ba su ba sauran ƙura'u khamsa kenan bi ma suna tsayawa ga ma sai ayyan ma wa bi wadin namli wa bi wadin namli hatta idza ataw ala wadin namli qalat namla. Wadin namli ay mun san asalin sa wadi ne akwai ya sai dan nan ba sa ya din ba ga rubutu wadin namli bai da ya. An fahimta ko? Kamar can wa Thamud alladhina jabu sakhra bil wadi za ka babu ya duk da can ga wannan ya atul annawa'i za ga akwai bayanin ta amma dai wannan a biwadin namli, biwadin namli. To in za ka yi wakafi akan biwadi hatta idza ataw ala wadi za ka ci ko ala wadi to shine ce wa biwadin namli bil ya wadin nan wakafi a gare ta to da ya za a yi ko da babu yawon da kaga an saba mi rasmi sanan wa sanan eh Abul Harith, Abul Harith wa attala.
Ɗalibin guda Ibn Zakwan.
Tala atta.
Shi a'a.
Malam Kabiru Shoba hada zanzanta eh atta shi ya ramzi na ƙarshe ta rumuz ifrad Kisa'i dole Kisa'i ya jama'a kun gana wato Kisa'i ne an ka rarrabe kaga ai Layth Abul Harith da kuma durul Kisa'i ya suna Kisa'i ne amma yanzu dan tsarin baitin shi bai faɗi bai yiwa faɗi Kisa'i sai ce sanan tala sanan allai Abul Harith tala durul Kisa'i. Kaga Imam al-Kisa'i shi karantawa hatta idza ataw ala wadi sauran ƙwara kuma hatta idza ataw ala wadi ittiba'an lirrasm dan ga rasm babu ya'i amma sai yake asalin sa ai wadi akwai yawon harfin ta an kai. Kun fahimci wannan ko? Shine cewa qafa Hamzatu wal Kisa'i bil alif ala lafzi ayya min ayyamma tad'u falahu al asma'ul husna سورة الإسراء. ووقف الباقون على أيما لأنها صلتها والأقرب للصواب يتي أبن في زمان كسك ديدي جواز الوقف على أيا هذا تشنس أكان أيا وعلى أيا ما لكل قراء كنن دوك كوها كرنتا يا ديدي wannan bayan da malamin bamu لكل القراء اتباعا للرسم دم بي رسمي لكون ما منفصلتين رسما دن duk rarrabe suke ba haɗe suke ba kaga ayya da ma daban saboda dan ka ce ayya kai ittiba'u rasm in ka ce da ayyan ma ka ittiba'u rasm nan rarrabe suke in ka ɗauki ayyan ma kalma ce kai daidai in ka ɗauki ayya ma kalma ce duka kai daidai dan rarrabe suke ba mausula ba ne. Wa qafa al-Kisa'i Imam al-Kisa'i ya waqafi allazi rumiza lahu bi ramzi rawiyhi wanda aka yi mai ramzi da ramzin rawiyhi rawi ne guda biyu as-sin wa ta. Wa waqafa bil ya shi Imam al-Kisa'i ya tsaya akan ya ba'da dal bayan dal fi ala wadi a cikin kalmar ala wadi min wadin namli sotin namli. Wa waqafa baqi al-qurra biduniya ay bidalin sakina sauran qurra sun karanta bidal ba da ya'un bidalin sakina da ya'un wa dalin wanda za a yi alqala halatul waqfi ala wadi. Kun fahimci wannan ko? Idan muka ce ala wadi Kisa'i, idan muka ce ala wadi sauran qurra'u.
Wa fi ma wa mimma qif wa amma lima bima bi khulfin an al-bazzi warfa mujahila. Yace wa fi ma, wato ma istifhamiya. Mun san akwai ma mausula, akwai ma masdariya, akwai ma istifhamiya. Ma anta illa nabi, kaga wannan ma na amamiya ce, eh, ma anta illa nabi, ma anta.
ما أنت بيانية.
Ma anta illa nabi.
ما أنت إلا
Eh.
بيانية ce. لأنها
Ma ana bi qari, wace irin ma ce?
Korewa ce.
Tun ya koya. Akwai ma nafiya, akwai ma mausula allati bi ma'ana alladhi, ma wadda bi ma'ana alladhi akwai ta, akwai ma masdariya. Ha.
ما أنت إلا نذير.
Falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Falyawma nansahum kama nasu, kaga ma nasu din ga ai abin nan ce masdariya ce. Nansahum ka nisyanihim liqa'a yawmihim hadha, wa masdariya ce. Ma indakum yanfadu, ai alladhi indakum yanfadu, kaga da wannan masuliya ce bi ma'anar alladhi. An fahimta ko? To akwai ma kuma istifaniya, ma istifaniya kamar yanzu misali fi ma anta min dhikra, ma fi ma anta fi, kaga istifhamiya ce. Fi mimma falyanzur isa mimma khuliqa, mimma khuliqa, kaga istifhamiya ce. An fahimta ko? To ma istifhamiya muke magana a nan wurin. Ma istifhamiya idan haruful jarri suka shige ta ana shahi mata alif. Kaga amma yatasaaluna, ay amma yatasaaluna ne, sai an ce amma za to amma da an majrur an tajarra ce ta shige sai an shahi alif din. Eh. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبما، أي فبما ne da fa'un tajarra ta shige ta da ba'un, fabima sai ce fabima tubashirun, bima tubashirun, aka shahi wannan alif din. To duk wanda wannan ma istifhamiya din wajen hurufin jar suka shige ta su ne muke magana. Yace wa fima, an fahimta ko? A wa mimma, mimma khuliqa, qif kai waqafi, wa amma yatasaaluna, lima tasta'jilun. Ha, an fahimta ko? Bima yarji'u al-mursalun, bima tubashshirun. To kai waqafi gare su da ha'un, bi khulfin ga Imam al-Bazzi yana karantu da ha'un, yana kamar qira'a Yaqub, alhamdulillahi rabbil alamin, bima wahwa wahya. An fahimta ko? Qira'a Yaqub yana da irin ha'a da yawa, amma shi Bazzi na bi khulfin anhu. Idan ka zo za ka yi waqafi ga aka ce misali فبأي حديث بعده يؤمنون، بسم الله الرحمن الرحيم، عمه بس كده. An bayyana ko? Amma ko kuma misali yani afallahu an kalima abinta lahum, afallahu an kalima, Bazzi wajen waƙafi kenan. Ko kuma yani fa yani bi marji, yani bi marji al-mursalin, wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fanadhiratun bi marji, wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fanadhiratun bima gawa ga Bazzi bi khulfin anhu yana karanta kamar saura, amma wannan fuska ta ya ce. Ko kuma a lima abinta lamai wannan, ko kuma na'am, fima anta min dhikraha, miya ne يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيمه فيمه. Amma jannan ko? To wa'annan duka shi haka ba suke karanta su, amma kuma yana da sauran kowa kanta am lim, afa Allahu anka lim. An fahimta ko? Sauran ƙwararwa baki ɗaya har da bazina tare da su. Wa inni.
مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم وقفي. Kun ban wannan ko? Ko kuma menene? فلينظر الإنسان مم، فلينظر الإنسان مم. In Bazzi ne wasu kaje ta biyu. فلينظر الإنسان ممه. An ban wannan ko? To shine ma da ya ce bi khulfin, wato bi khulfin anhu shi an al-Bazzi, Imam al-Bazzi, wa dafa mujahila, ka tunkuɗe wanda ya jahiltar da kai akan wannan riwaya inganta ta shi daga Susi, daga Imam al-Bazzi an Ibn Kathir. To wa bi hadha qadri kifaya. Ba mu kan sharhi ba ko? Yace ai kibiya isakti, ka karanta da isakti an al-Bazzi wa bi khilafin anhu, da saɓani wurin sa fuska ta sabi al-kalmat taliya fima anta mimma khuliqa amma yatasaalun lima anta lima abinta lahum bima yarji'u al-mursalun. وقف باقي القراء بدونها والبزي معهم في الوجه الثاني. ودفع من جهل راوي هذه الرواية بما يرده ويردعه. Yace ka tunkuɗe shi da hujjojin da za su razana shi ya kama kanshi, ya san cewa bai san wannan ba kenan, akwai hujja a kan shi. To bi hada qadri kifaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.